أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya kan haka, muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu, laifukanmu Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke biye da ni cikin wannan safiya mai albarka, ina yi muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya sadar da ku da dukkanin wani alkhairi a duk inda kuke. ‘Yan uwa, a gurguje ina ta samun dama da lokaci don bayyana wa al'umma haƙiƙanin gaskiya. Ni ɗin nan a cikin 'yan ɗariƙa aka haife ni, kuma ni ɗin nan a cikin 'yan ɗariƙa na taso, kuma tun a baya karatuttuka a wajen 'yan ɗariƙo na yi, sai karatu ne wanda yake babba na jami'a, wanda shi ne ba a wajen 'yan ɗariƙa ne ba. Haka ba a wajensu kuma na fahimci sunna ba. Daman ya za a yi ka fahimci sunna a nan? Da haka to duk wani salo irin na 'yan ɗariƙa gaskiya na san da shi. Duk wani dabara irin na 'yan ɗariƙa gaskiya na san da shi. Duk wani falsafa da wayo irin na 'yan ɗariƙa kar nake kallon su, saboda wani zubin madani aka yi a baya. Wannan yasa dukkanin wata ƙadiyya idan 'yan ɗariƙa suka shigo suna sa baki, to ni ina kallon su ne a matsayin mutanen da na sani. Ina kallon su ne a matsayin mutanen da na san manufarsu. Idan gaskiya suka dosa, ina kallon abin na sani saboda sabo a cikinsu da na yi. Haka in ƙarya suka nufata suka buge da wani abu, wallahi na sani, ina kallon su kuma na sani. Saboda Annabi Muhammad ai ba na 'yan ɗariƙa ba ne. Inda a ce 'yan ɗariƙu Annabi Muhammad suke so, wallahi za mu taya su kuma a ringa yi da mu a so. Afwan, network ne aka samu matsala. Kamar yadda nake cewa, zama da na yi a cikin ɗariƙa, wallahi na karɓi ɗariƙa, wallahi wallahi na karɓi ɗariƙa, wallahi da izini, kuma wallahi na rantse da Allah na karɓa da izini, wallahi kuma wallahi na yi wazifa a da, wallahi na yi. Wannan ina gaya ma ne bil haƙƙi, wallahi har ga Allah na karɓi ɗariƙa gurin muƙaddami ba na kutsa ba, wanda ke da izini, izini ingantacce, kuma wallahi na yi wazifa a da kenan. Kuma na taso cikin ɗariƙa ne, na taso da 'yan ɗariƙa ne, shi yasa to dole na san halin 'yan ɗariƙa, shi yasa to dole na san manufar 'yan ɗariƙa. Inda a ce manufarsu shine Annabi Muhammadu, to wani musulmi ne in dai ya san abin da yake, shi ma ba zai sa manufarsa ya zamanto Annabi Muhammadu ba, in dai ya san abin da yake.
Inda a ce da gaske ne Annabi Muhammad suke so sama da kowa, wani musulmi ne ba zai goyi bayan su ba, ba zai taya su ba a so Annabi sama da kowa? Ai shine imani. Haka fa ya faɗi cikin hadisi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sai ka so Annabi Muhammad sama da yadda kake son kowa. Sai ka so Annabi Muhammad sama da yadda kake son kanka, sama da yadda kake son mahaifinka, sama da yadda kake son mahaifiyarka, sama da yadda kake son shewunka, saboda yadda kake sama da yadda kake son malaminka, sama da yadda kake son kowa. To shi yasa in manufarsu Annabi Muhammadu, wallahi za mu taya su. Amma a'a, fakewa suke da shi, sai dai in baka gane ba, sai dai in baka san su ba. Da yake akwai mutane wallahi suna son Allah, wallahi jama'a da kake kallon su wallahi suna son manzon Allah, wallahi. Illa kawai shine ba su san cewa san manzon Allah cewa abu ne mai girma mai matsayi wanda sai kayi ilimin yaya ake son sa, ba san wannan ba su. Sai kuma aka yi rashin sa'a wa'yansu suka zo suka karkatar da su, suka ɗora su akan wa'yansu abubuwa da nufin wai shine son manzon Allah. Amma jama'a wallahi suna son Annabi Muhammad, haka muke musu zato. Wallahi wani musulmi ne na ƙwarai ɗan halali da ba zai so Annabi Muhammadu ba? Waye duk wahalar da manzon Allah ya sha dan addinin ya iso gare ka, aka cutar da shi, aka zalunce shi, aka tsare shi, aka kore shi, duk dan kai ka tsinci addinin daga baya fa a ce kuma ba za ka so shi ba. Ni na jima da ganewa cewa 'yan ɗariƙa duk abin da kaga suna yi wallahi sun raina ku ne, wallahi sun raina ku ne. Tsaya in ɗan nuna muku cewa ba wai manufarsu Annabi Muhammadu ba, tsaya in ɗan nuna muku. Ai littattafai za mu ringa karantuwa, mun daina zuwa mu faɗi abu su ce sharri muka yi musu. Kaga wannan littafin Kashiful Ilbasi ne an Faidatul Khatmi Abil Abbasi na Shehu Ibrahim Inyas. Idan ni da gaske masoyin Annabi Muhammadu ne, wallahi ba ɗan da mace ta tsugunna ta haife shi da zan bashi matsayin annabi, wallahi bai isa ba. Ai annabi yana can sama, wani annabi yana can ƙasan ƙasa. Wannan shine san manzon Allah na gaskiya. Amma duk wani matsayin annabi sai da suka yi ƙoƙari suka ƙaƙaba wa shehunansu. Yanzu ka duba ka ga a misali, mas'ala ce ake tattaunawa ta ganin Allah. Shin da gaske ne Annabi Muhammadu ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Wanda alal aqal ka ce mas'ala ce khilafiyya, inda tahqiq kuma ya ga Allah da zuciyarsa. Amma mas'ala ce khilafiyya, shin ya ga Allah da idansa wannan na goshi ko bai ga Allah ba da idansa wannan na goshi? Yanzu jayayya ake yi, yanzu saɓani ake yi, yanzu tattaunawa ake akan wa? Akan Annabi Muhammad ya ga Allah ko bai ga Allah ba. To amma sai da su Shehu Ibrahim suka ƙaƙaba waliyai su ma. Kaga yanzu batun manzon Allah ake, shi ma saɓani ne. Wanda ɗalibai na usulul fiqh sun sani daga cikin ƙa'idodi na malima akwai wata qadiyya da suka tattauna kan ihdathu qawlin salis, farar da wani magana na uku. An zo ana magana ɓangarori guda biyu, kai kuma sai ka zo ka ƙirƙiro wata ta uku wacce ba ta cikin wacce ake tattaunawa, kai ka ƙarawa guri taɓo ne, guri ne dama da taɓo ana zamewa, sai ka zo kai ka ƙara wani taɓan saboda a zame. Ihdasu qawlin salis. Haka Shehu Ibrahim yayi fa. Ana batu akan manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, sai ya shigo to da waliyi kuma.
Shi yasa nace duk abin da suke zuwa suke faɗi ko suke cewa su ai masoya annabi ne ko kaza, gaskiya mu mun wuce nan, mun wuce nan gaskiya. Mun wuce nan, mun riga mun fahimce su sarai. Mun riga mun fahimce su sarai. Shi yasa kuma ba wanda zai mana wayo, ba wanda zai mana wayo. Yanzu na ba ku misali, kamar yadda na ce muku magana ake akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Topic ɗin da ake tattaunawa kenan. Manzon Allah ya ga Allah ko manzon Allah bai ga Allah ba. Abin da ake tattaunawa kenan a kansa. To kaga ba maganar wani waliyi fa ake ba, manzon Allah ake magana, saɓani ne. To amma dan ka gane wa'annan mutanen target ɗinsu shine su fara tabbatarwa da Annabi Muhammadu, daga ka yadda kuma sai a karkatarwa Shehu. Gashi kaga wannan littafin Kashiful Ilbasi ne an Faidatul Khatimi Abil Abbasi na Shehu Ibrahim Inyas. Gashi ya zo yana tattaunawa akan qadiyar shin manzon Allah ya ga Allah da idansa ko bai ga Allah ba, waliyi zai ga Allah ko bai zai ga Allah ba. Asalin topic ɗin akan walihi ake yin magana, shin zai ga Allah a nan a duniya zai yi da idanuwansa ko a'a bai kai ya ga Allah ba shi waliyi. Sai ya fara wata magana wacce wannan maganar ‘yan uwa sun bubbi cikin wannan littafi Ar-Risalatul Qushairiyya, gabar da Shehu Ibrahim ya kama sun rasa ta, sun ce kawai ƙagowa yayi. Haka ‘yan uwa na ji suna faɗi, gaban nan ma da zan karanto an ce ƙago ta yi, babu ita cikin asalin littafin da yake faɗi na Ar-Risalatul Qushairiyya. Amma dai mu karanta mu ɗauka ‘yan uwa ne ba su ga wajen ba. Ku ‘yan ɗariƙa in kuka ga gurin a cikin Ar-Risalatul Qushairiyya, da Allah ku nuna don ku ƙare mu ilimi. Amma dai ‘yan uwa sun ce nan wajen Shehu Ibrahim ne ya ƙirƙiro shi, ya sa ya ce akwai a cikin littafin, an je babu ko an je ba a gani ba. Da Allah in ku kun gani, da Allah a samu wani ɗa da Shehu ya haifa ya nuna inda Shehu ya ciro wannan maganar da Allah. Yace wa qala fi Risalatul Qushairiyyati ma nasuhu, ya faɗi a cikin Ar-Risalatul Qushairiyya abin da nassinsa shine gashi: faslun, fasali, fa in qila, idan aka ce hal tajuzu ru'yatullahi bil absar al yawma fi dunya ala jihati karamati, shin zai yi ganin Allah da idan dina bil absari, da idan dina na goshi, al yawma, a yau, fi duniya, a duniya, ala jihatil karamati, saboda karama. Kaga asalin topic din. To Shehu Ibrahim, tsaya ka ji inda ya zo. Kaga ana magana akan waliyi zai yi ya ga Allah da idansa ko bai zai yiwu ba a nan a duniya saboda karama. Shafi na gaba sai Shehu Ibrahim ya ce kuntu, nace da ku, wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'ahu lailatul Isra'i. Yace ai ya inganta lalle Annabi Muhammad ya ga Allah da ran Isra'i, kuma ba inda ya inganta cewa manzon Allah ya ga Allah da idansa, ba inda ya inganta kamar inda Alqadi Iyad ya faɗi, ba inda ya inganta, ba inda ya inganta. Mas'ala ce khilafiyya bil absari. To da ya zo sai ya ƙara tabbatar da wani abu wanda babu shi, ya ce wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, annan nabiyya, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ra'ahu, ya ga shi Allah, lailatul Isra'i, daren da aka yi Isra'i. Kare yanzu magana ake akan wali, sai ya laɓe ga manzon Allah zai tabbatar wa wali, sai ce to tunda manzon Allah ya ga Allah da idanuwansa nan, sai ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin.
Yace duk abin da ya yuyu ya zamanto mu'jizar annabi, tunda dai manzon Allah ya ga Allah, to zai yi shi ma karama ne ga waliyi ya ga Allah. Karama ne ga waliyi ya ga Allah. Sai ce wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sahihi al-maqbul. Yace bambancin karama da mu'jiza tahaddi ne kawai. Bambancin karama da mu'jiza tahaddi ne kawai. Amma duk abin da annabi ya zo da shi ko menene, to waliyi ma zai iya zuwa da shi. Duk abin da annabi ya zo da shi, waliyi ma zai iya zuwa da shi. Kawai tahaddi ne, shi waliyi ba zai iya zuwa da shi ba. Ka ganin abin da suke ƙoƙarin su yi shine duk abin da ya tabbata ga manzon Allah ba za su ban masa ba, sai sun ƙaƙaba masa shehunansu. To yanzu dan girman Allah, wannan san manzon Allah ne? Yaya za ka yi mana wannan mu ce kai masoyin manzon Allah ne? Ai kakkasa wa annabi kishiya, kakkasa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama kishiya. Kawai in ka zo da abu, kawai ka yadda nasa ne shi shi kadai. In ka yadda nasa ne shi shi kadai, to sai mu tabbatar da cewa kai ɗin kana son sa, sai mu tabbatar da cewa shi kake kishi. Amma kakkalaɓe ka sa masa wani abu, daga an karɓa sai ka zo ka sa wa shehunka. Kun ga dai yanzu magana ake akan shin waliyi zai yiwu ya ga Allah ko ba zai yi waliyi ya ga Allah ba a nan a duniya da idansa na goshi? Sai shehu ya ce to zai yiwu. Dalili shine manzon Allah ya ga Allah. Yanzu da manzon Allah suke auna waliyansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da annabi Muhammadu suke auna waliyansu, wanda kuma a baki su ce mana yafi kowa, a baki su ce mana ba a haɗa shi da kowa, a baki su ce mana Allah bai taɓa yin wani ɗan adam irinsa ba a baki, amma a aikace su haɗa shi da shehunansu. Yanzu da manzon Allah ake aunawa cewa waliyi zai iya ya ga Allah, tunda ai manzon Allah ya ga Allah. Dan Allah, yaya me wannan zai zo ya ce mana manzon Allah yake kishi mu yadda? Dan Allah, muna fa da hankali. Dan Allah, yaya wanda ya faɗi wannan zai zo ya ce mana a'a manzon Allah yake nufi mu yadda? Dan Allah, muna fa da hankali. Ai in kuna so ku nuna mana haka, to kawai manzon Allah kawai, ka araba wani a matsayin Annabi Muhammadu, kawai shi shi kadai yake da shi. Shi yasa wannan maganar da take cikin Jawahirul Ma'ani ta raina annabawa, nace kai, yaya suke karanta wannan? Kuma suna da ido, suna da hankali, sun san abin da ke ciki. Magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, wanda in ka duba Jawahirul Ma'ani wanda yake da Kitabun Rima nawa a can a ƙarshe, juz'i na 2, shafi na 151, ya ce ma'ashiral anbiya'i utitumul laqaba wa utina ma lam tu'tahu. Yace su annabawa fa, ma'ashiral anbiya, su taron annabawa da ka gani fa, utitumul laqaba, kawai laƙabi aka ba su, su laƙabi ne kawai. Wa utina, mu kuma waliyai, musu Shehu Tijjani, aka ba mu malam tu'tauhu, abinda su annabawan ba a ba su ba, an ba su su. Kai, cikin Jawahirul Ma'ani ne fa Shehu Tijjani yake faɗi. Cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yake faɗi, In ka duba cikin juz'i na 2 shafi na 158, Shehu Tijjani ke cewa fal khalifatul waliyu awsa'u da'iratan fil amri wan nahyi wal hukmi min ar-rasul alladhi laysa bi khalifatin fa. Shehu Tijjani ya ce fal khalifatul wali, khalifan Allah kuma waliyi shi, awsa'u da'iratan, ya fi faɗin da'ira fa, ya fi faɗin fage. Shi shugaban ƙasa ne akan annabin da yake ba khalifa ba, kamar shi shugaban ƙasa ne, akwai state state a ƙarƙashin wannan waliyin wanda annabin ma da ba khalifa ba shi ba shi da wannan abu. Yace ausa'u da'iratan fil amri wan nahyi wal hukmi, ya ce shi khalifa walihi ya fi faɗin da'ira cikin umarni da hani da hukunci minar rasuli, fiye da manzo allazi laysa bi khalifatin, wanda yake shi ba halifa ba. Dan Allah nan ba raina annabawa ba ne, dan girman Allah nan ba raina annabawa ba ne. Akwai inda fa Shehu Tijjani ya faɗi cikin Kitabun Rima, cikin Kitabun Rima yake cewa inna shaykha fi qaumihi kan nabiyyi fi ummatihi wala budda lil muridi an yatawajjaha ila shaykhihi yarbitu qalbahu ma'ahu wa ya'taqidu anna al-fayda la yaji'u illa biwasitatihi. Haka Shehu Tijjani ya ce, ya ce inna shaykha fi qaumihi, lallai shehu a cikin mutanensa fa kan nabi fi ummatihi, kamar annabi ne a cikin al'ummarsa. Matsayin shehu a cikin al'umma matsayin annabi ne, kamar annabi ne yake cikin wannan al'umma. Sai kuma aka ɗaure muridi, aka ce to dole muridi ya fuskanci shehunsa, ya ƙulla zuciyarsa tare da shehun nan nasa, kuma ya sa a ransa ya yi imani cewa faida baya zuwa sai ta wasiɗa shehun. Duk wani arziki da zai samu, duk wani abu da zai samu, haihuwa zai, mota ce zai siya, kasuwa ne zai yi ciniki, a'a wata harka ce zai fara, illa bi wasitatihi, sai dai ta hanyar wannan shehu. Yanzu dan girman zatin Allah, ba raina annabawa ba ne dan Allah a nan. Kai ba manzon Allah ya faɗi cikin hadisi man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari ba, ba manzon Allah ya faɗi wannan ba. To haka kuma shehu ya ce shi ma daidai yake da Annabi Muhammad a wajen yi masa ƙarya. Wallahi haka suka ce, suka ce kazaka muftarin ala Tijani maq'aduhu yakunu fin nirani. Haka nan wanda yau Shehu Tijjani ƙarya irin na annabi ne shi ma. Yanzu dan Allah akwai san Annabi Muhammadu a nan? Manzon Allah, Allah ya bashi matsayi, ku ki bawa Annabi Muhammadu ku hada da shehu dan Allah, dan Allah. Ba Annabi Muhammad ana son sa fiye da yanda ake son iyaye ba, to haka shi ma Shehu Tijjani haka ake son sa. Wannan ba matsayin annabi ba ne sai ka so shi sama da yanda kake son mahaifinka da mahaifiyarka dan Allah. Amma shi ma matsayin shehu ne haka. Suka ce wa da'amu bighidan, wa da'amu bighidan walau kana walidan aw ibinan fala tarkan lihuddin wa khultati. Ka bar maƙin Shehu Tijjani, ko babanka ne ko babanka ce, ka batta. Kai da ya zo sharhin wannan baitin ya ce kai sai ka yi imani a matsayinka na ɗan ɗariƙa, in babanka ya mutu yana ƙin shehu to ya mutu kafiri. Sai ka yi imani a matsayinka na ɗan ɗariƙa, in mahaifiyarka da ta sha Naƙuda ta sha wahala har ka zo duniya. To in tana ƙin Shehu sai ka yi imani a matsayinka na ɗan ɗariƙa kafira ce ita in ta mutu, in dai bata tuba ba. Haka ya faɗi cikin sharhin baitin. Wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini in lam yatuba min bughdihi. Kace dole ba shakka a wajen ku ku ƴan Tijjaniya, in babanku yana ƙin Shehu ko babanku tana ƙin Shehu, a kafirai za su mutu in ba su tuba ba. Kaga matsayin Annabi Muhammadu ne. Shi yasa ƴan ɗariƙa ba za mu fahimce ku ba gaskiya. Alamu ba za mu fahimce ku ba. In dai annabin ne to kawai shi kawai, ka araɓawa wani matsayinsa, kawai shi kaɗai. Yawwa, wahdahu la sharika lahu fi manzilatihi, kawai shi kenan. Ina sai mu fahimce ku. Kai akwai matsayin ma fa da ba su bawa annabi ba sun bawa shi. To irin waɗannan asiransu da ake tonawa shine suke jin haushin Malam Lawan. Ga kuma Abubakar Maɗatai ya faɗi hakan, shine topic. Kaga irin wannan abu da na kakkaranto cikin Jawahirul Ma'ani, da na kakkaranto cikin littattafansu, to Malam Lawan Abubakar yana bibiya, yana shiga ya karanto don ya haska wa al'umma a gane cewa ƙarya suke. To wani abin yana damunsu, yana musu ciwo. To shine suka biyo ta wannan hanyar. Gashi kuma Abubakar Maɗatai da kansa yake bayyanawa, da kansa yake faɗi. Ashe abin da Malam Lawan ne yake damun su ba wai na batun wannan ƙabiyar ba ne, a'a, asalatan ga abin da yake damun su yana faɗi. Wanda duk mai fahimtar dalalatul alfaz ya san siyakin maganar Abubakar Maɗatai, ya san nassi na maganar Abubakar Maɗatai. Wannan shine nassin maganar. Ya kuma in danna muku kuji. Shi yasa Allah ya matsa shi ya fito yana faɗi. Tsaya ku ji abin da yake cewa.
Jan hankali gare shi da ya tsoron Allah. A ba shi ne kaɗai ɗan izala cikin garin nan namu ba. Akwai izala suna nan tili wanda shi da kansa ya yi itirafin. Jan hankali gare shi da ya tsoron Allah. A ba shi ne kaɗai ɗan izala cikin garin nan namu ba. Akwai izala suna nan tili wanda shi da kansa ya yi itirafin sun fi shi ilimi, sun fi shi girma, sun fi shi daraja. Amma bai ji kullum yana sa lasifika, suna sa lasifika suna rage wasu ba. Yanzu ka ko a wato Alfurqan Dr. Bashir ne wata da ranar cewa taswiya ya zauna yana ta zaki shehu wani ba ko yana nan nawa ne magana ba. In ka ɗauko irin hata irin su bin Usman ɗin nan ba za ka irin wannan a wajen su. Ko wani shi ya yi itirafin ya sani dole ga maskanci. To wannan abun ya kamata kai wa kanka faɗa.
Kaji ko?
Nan ma nake kira da shi ma Abdul Wahab, domin mutum ne da a cikin su.
Kun ji ko?
Ya kamata a kirawo shi wannan mai wannan katobara wanda ke shin izala.
Kun ji ko?
Domin ai kaga a can baya ƙungiyar izala da sai ga ya riga lungu ya ɗauko katobara katuwa ta mahaifan manzon Allah. Da ya zo ya dinga wannan abubuwan ya aka yi ƙarshe dole aka zauna da shi an kuma na shi magana. To ni na ce ma wani guda uku da malamai suka yi, wanda duk ya bin tafai zai ga istighfari zai ga wannan abu. In ka duba irin su cikin Fathul Bari Ibn Hajar, da irin su littafin Badruddin al-Aini da Qari, da irin su a wato littafin da shayin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, za ka gani da yawa sun faɗi cewa hadisan nan guda biyu, akwai hadisin da ba cikin sahih, misali kamar wannan hadisin kenan ko akwai wanda ba cikin.
To mu ƙara sa shi daga farko yayi
Jan hankali gare shi da ya tsoron Allah. A ba shi ne kaɗai ɗan izala cikin garin nan namu ba. Akwai izala suna nan tili wanda shi da kansa ya yi itirafin sun fi shi ilimi, sun fi shi girma, sun fi shi daraja. Amma bai ji kullum yana sa lasifika, suna sa lasifika suna rage wasu ba. Yanzu ka ko a wato Alfurqan Dr. Bashir ne wata da ranar cewa taswiya ya zauna yana ta zakin shehu wani ba ko yana nan nawa ne magana ba.
Kun ji ko? Ai Allah ne ya matsa ka Ka faɗi gaskiya. Ai da sai ku gaya mana haka. Tun farko abin da ya kamata ku yi kenan. Sai ku ce a'a, shehunanku yake zagi. Eh, sai ku ce su Shehu Tijjani yake zagi. Don haka kuka ce su Abubakar Maɗatai 'yan ɗariƙa tun farko. Da ba ku rikita al'umma ba, ku faɗi haka mana tun farko mana. Sai a zauna a duba a ga zagin su yake ko a taimaka musu yake, littattafan da suka rubuta ko da yake nasu shine yanzu ku ba ku taimaka musu kuna karanta al'umma ba, shi ya ɗauko yake taimaka al'umma, yake taimaka shi wannan, tunda ai dan a rubuta, ai dan a karanta aka rubuta. Kaga Abubakar Maɗatai ya faɗi gaskiya. Eh, zagin shehunai Malam Lawan yake yi, ai tun farko ya kamata ku faɗa ka. Amma akwai siyasa da Annabi Muhammadu, kuna so ku cimma wani, wato abin da ke damun ku kenan, wato a zaunar da shi ko saboda ba a taɓa jin suwa Kakasi Dr. Bashir ba ku taɓa ji suna kafa lasifika su zagi shehunanku ba. Eh, haka kuma ba ku taɓa ji irin su Bin Usman, Allah ya ƙara masa lafiya, namijin duniya kenan, wato ba ku taɓa jin su suna kafa sifika su zagi shehunanku ba sai shi. Haka kuma kuka ce haka aka yi wa Dr. Jalo kenan, aka yi kiransa aka hana shi, shi ma yanzu a yi kiransa kenan a hana shi zagin shehunanku. Dan Allah, dan Allah, yanzu Abubakar Maɗatai, dan Allah, ana maganar manzan Allah, me ya kawo zancen Shehu ne kuma? Dan Allah, dan Allah, fi sabilillahi fa. To daman maganar shehunan ne ake so a yi kawai shine. Ai kamata in ana maganar manzan Allah to a yi fana'i kawai, kada a kawo batun waɗansu shehu ne. Amma kaga yanzu da ma za ka fara maganar ƙabiyar da ake yi ta Malam Lawan, ba wai batun manzan Allah ka fara kawowa ba, a'a, batun shehu ne ka fara gabatarwa. Eh, batun shehu ne ka fara gabatarwa, kai sukuwa, kai mintuna kafin ma ka zo batun na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai sukuwa, kai sukuwa, ka buga misalai da waɗanda ba sa zagin shehuna, sannan kuma kai ishara, kai nuni a kiransa a hana shi zagin shehu ne. To ina ya zagi shehu ne? Ka dan Allah ka wajen da ya zagi shehu ne, dan Allah ka gurin da ya zagi shehu ne. Karanta Jawahirul Ma'ani zagin shehu ne? Karanta Jawahirul Ma'ani ne zagin shehu? Karatun Isha FM ne yake shiga wallahi. To wallahi ba za a daina ba, wallahi ba za a daina ba. Kuma malama da kake ta kira su Malam Abdul Wahab, wallahi ba za su hana shi ba. Ai sun san ba zagi yake ba. Mu ma an sha kai ƙaran mu, ai an sha a kai ƙaran mu wallahi. Akwai waɗanda sun kai ƙaran mu headquarter ta Izala ta gaba ɗaya, national aka kai ƙaran mu wallahi, wai a hana mu karatuttukan da muke. Allah ya ƙara Sheikh Kabiru Gombe lafiya da imani da nisan kwana. Wallahi abin da ya ce musu, ya ce to ai idan suka daina wannan wa'azin ai Izalar ta rushe. Wallahi abin da ya ce musu kenan wallahi. Yace kuma ai ba zagi suke ba, inda zagi suke ko zage-zage to da sai a ɗauko a duba sai a gani a yi musu magana, amma karatu suke yi. Wallahi abin da ya ce kenan. Haka kuma Malam Abdullahi ya san ba zagi Malam Lawan yake ba, to ya zai hana shi ai da'awar sunna? Ya zai hana shi da'awar sunna Malam Abubakar Maɗatai? Ina aka zagi shehu? Ya zai hana shi karatu? A ya faje ya sha wahala ya yi karatu, ya iya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta. Yanzu duk rayuwarsa da ya yi ya ƙarar da ita a neman ilimi har ya iya ya karanta ya ja ya fassara, yanzu shi ake so ya ajiye karatun kenan, ya tashi a karatun banza kenan, shi ake so ya ajiye saboda wannan zagin shehunai ne. To yayi me?
Abubakar Maɗatai to yayi me? Malam Lawan in ya ajiye wannan abin da kake cewa zagin shi ne, to yayi me? Ina amfanin karatun da yayi? To shine wai kake so a hana shi, wai a kiransa. A Malam Abdullahi wallahi ba zai taɓa kiransa ya hana shi wannan karatun ba wallahi, tun da ya san ba zagi yake ba, sai dai ku yi haƙuri kawai. In kuma kuna da ilimin kare shehu, ku fito kawai a zube ban ƙwarya. Na sha na faɗi. Eh, ni kuke tsoro, wallahi ni kuke tsoro, kuke ƙin zuwa Isha FM wallahi. Ni kuma inda kun kwantar da hankalinku, Isha FM kafin na kira su ɗaya sai ai watanni ma. Eh, don haka idan kun zo ba zan zo in tutse ku ba, ba zan zo in tutse ku ba wallahi. Ku koma ku je Isha FM, a nan ake yin karatun Jawahirul Ma'ani, a nan ake Jawahirul Ma'ani. Amma dan Allah, wani irin hankali ne da ku? Dan Allah, ga inda aka zubar da kwata, ga inda aka zubar da kwata, in mun ɗauke shi a ƙazanta ne, karanta Jawahirul Ma'anin kenan da Malam Lawan yake. To ga inda aka zubar da kwata, sannan sai ku ki wanke wajen, wai sai ku tafi gidan babanku, wai a can kuke wankewa. Kai, ya za a yi hankalin mai hankali ya karɓa cewa kwatacce da gaske? Ai inda aka zo aka zubar da kwatan nan, to a nan ya kamata ku zo ku wanke. Eh, ku zo a baku fage. Eh, dattin nan da kuke tunanin ya zuba wa shehu, ƙazantan nan da kuke tunanin ya zuba wa shehu, sai ku wanke shehu a nan Isha FM, saboda a nan ne gurin da shehu ya tsaya aka zuba masa wannan ƙazantar. To amma sai ka bar gurin da najasa ta zuba, kuma sai ka tafi wanke wani waje inda tafes yake. Ta yaya hankali mai hankali zai kama cewa a'a, ba ƙazantar ba ce, kawai ƙazantar ce? Ƙazantar ce, shi yasa kuka kasa wankewa a wajen, saboda kun san in a nan ne ba za ta wanku ba duk yanda za ku yi, saboda babu babar ku a nan. Eh, wujja ka taɓace ka ne, kuma danni kuka ƙi zuwa wallahi. Wanda Malam Muhammad mai Isha FM a lokacin da Koza ya fito yayi magana, yayi audio, yayi posting a pejin sa, Munir Adam Koza ya ce wai duk wanda aka gayyata Isha FM wai kada ya amsa gayya, wai kai ya soma zuwa. Wallahi ka zaci cewa magana zai ta hankali ta hujja, da kansa kuma sai ya ce wai pejin Isha FM wai ba matsala gare shi ba. A wallahi da kansa ya faɗi, ya ce ba matsala gare shi ba, kawai dai peji ne na 'yan izala, wai da wata manufa gurin buɗe shi da kuma tallata shi da ake yi a yanzu. To banda Munir Adam Koza ɗibgagge ne ma, ta yaya mutum ba dabba ba yayi abu babu manufa? A ta yaya mutum zai yi abu babu manufa, wai da manufa gurin buɗe Isha FM? Ai da kamata yi ka faɗi manufar, amma tabbas akwai manufa. Ko ni yanzu da na zo na zauna nan akwai manufar zama na ai. Wai da manufa gurin buɗe shi, kace kuma peji ne na 'yan izala. Sai Malam Muhammad mai Isha FM yasa aka samo masa nambar Munir Adam Koza, sai ya kiran Munir Adam Koza ya ce yaya baka san ni ba, baka taɓa gani na ba, kawai a social media kake gani na, baka taɓa haɗuwa da ni ba, ba mu taɓa zama da kai ba, baka san inda nake ba, kawai ka ce min ni ɗan izala ne. Wallahi abin da Munir Adam Koza ya gaya Malam Muhammad mai Isha FM, cai hujjarsa na cewa feji ne na 'yan izala, wai ya ga Alkanawi a wajen. Wallahi abin da ya ce masa kenan. In kuma ƙarya nake ya fito ya ce ƙarya ne, ba a yi haka da shi ba. Ku tambayi Malam Muhammad shi mai Isha FM ɗin, ku ji yanda aka yi. Wallahi cewa ya ga Alkanawi a fejin, wallahi haka ya ce. Sai ce to ai kafin Alkanawi ya zo fejin nan ma 'yan ɗariƙu ne suka fara zuwa. Ya ce Alkanawi kuma abin da ya sa admin na bashi, saboda wani zubin ina aiki kuma ga karatu, kawai sai na bashi In lokacin karatu yayi kawai ya haura yayi a matsayinsa na admin. Yace kuma akwai 'yan ɗariƙu da muka sa su ma. Haka fa ya ce. Sai Koza, Munir Adam Koza ya ce wa Malam Muhammad wai in ana so su zo fejin Isha FM su yi karatu to wai a cire Alkanawi. Wallahi haka ya ce. Wato kawai damuwar ku Alkanawi, saboda sanda kuke gidan babarku kai ɗin da ire-irenka Alkanawi ne ke damunku. Sanda kuke gidan babarku Alkanawi ne ke damunku, shi ke riƙe muku wuya. Shi yasa da ka tashi ka faɗi haka, ka ce wai in dai ana so wai ku zo wai a kori Alkanawi saboda ni ne a yi matsalar ku. To wallahi ku zo Isha FM din, anan ake zagin shehunan. In kun ɗauka karanta Jawahirul Ma'ani zagin shedan ne, ba shedan ba kai, afwan, zagin shehu ne.
In dai ba Alkanawi ya shigo, no, ba na sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne, menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo kowa da ya ba na sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai tambaya, amma inda Alkanawi ne zo, a kowa ya sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba ma na bas kaɗai ba, wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a ka ku gane ba na bas kaɗai, a wallahi ba ma na bas kaɗai ba. Sai wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina so in tambaya Malam Garba, kai nake manta me yasa, menene? Ban gane ba, wallahi ban gane ba. Sai Malam Garba.
Shi yasa in za ku je Isha FM ma ku je, wallahi kafin na bugo waya sai ne ma wata ɗaya ana ta karatu ma ban bugo waya ba. Ku je nan ku warware karatun da ake yi. Amma Malam Abubakar Maɗatai, a gurguje abin da yake tattare da ku ka bayyana shi, kuma dukkanin wani mai hankali ya fahimci inda ka dosa. Kuma shawarar da nake so in baku, da Allah kamata yayi ku ringa tsayawa a inda kuke nufi, nan ne manufarku. Ku daina kautar da abin kuna nuna ba shi ne manufarku ba, wani abu ne manufarku. Wannan bai dace ba. Kamata yayi ku tsaya akan manufarku shine yana zagin shehunai, zai fi. Kawai ku ce shehunai yanda dai ka faɗi haka, kawo misali da waɗansu malama ba sa zagin shehunai. Ba sa zagin shehunai. Shi ma don haka ai kiran Malam Lawan ana shi zagin shehunai, a'a, a dai hana shi karatu kake so ka ce. Kuma na tabbata malaman sunna ba za su hana Malam Lawan karatu ba. To me amfanin karatun nasa in bai yi karatu ba? A duk wahalar da ya sha, ya je jami'a, ya je duk ya karar da rayuwarsa kawai saboda ku, kawai yanzu sai a zo a ce wannan karatun nasa ba shi da amfani ya ajiye shi. A shi yasa bai kamata ba, da Allah ku ringa tsayawa a inda nan ne damuwarku, ku daina canja abu. Zagin shehunai yake, to ku ka inda ya zagi shehunai, shikenan kawai. Sai a auna a gani, shin zagi ne karanto Jawahirul Ma'ani da tona asirin shehunai zagi ne? To a wane ma'auni ya zama zagi? A shar'ance ko a dokar ƙasa? A me, a wane ma'auni ya zama zagi? Idan zagi ne to sai a hana shi zagin ku. Amma dai ya ja baki ya fassara ya ce shehu ya ce, ya taimaka wa shehu, ya isar da ɓarnar shehu cikin al'umma. Kamar tunda shehun ai ya rubuta ne saboda a isar ga al'umma, ko tunda ai ilimi ne mai amfani, ko ba shi da amfani ilimin ɗariƙan ne ba shi da amfani amma aka rubuta. Wannan ya kamata ku fito ku ce eh, ku tsaya a inda kuke nufi, amma ku daina juyar da abu, karkatar da abu. Kuma in kun zo magana, duk mai hankali in ya saurare ku ya ji lafizan da kuke faɗi, ya ga ɓangaren da kuka ba wa mahimmanci shine zagin shehu, sai ga a daman shehu ne ake zaga kuka ce Annabi Muhammadu, daman shehunai ne damuwarku.
Yanzu ma muƙaddara yana zagin ma shehunan, dan Allah muƙaddara Malam Lawan shehune yake zagi. Dan Allah Malam Abubakar Maɗatai, da aka zo ana maganar annabi ya kamata ka kawo wayansu shehune ma, dan Allah. In ma mun kaddara yana zagin shehunan, ana maganar Annabi Muhammadu fa, dan Allah. In dai da gaske annabin kuke wa, me na kawo wayansu shehune kuma? Ai kamata yi ku yi fana'i ku manta da batun su. Yanzu ba batun zagin su ake, batun da batun manzon Allah ake. Amma saboda fakewa kuka yi da Annabi Muhammadin, damuwar ku shine wa'annan shehunan dai, kuma ba zagin su ake ba, cewa ake sun ce a karanta a tona asirin su. Haka ake yi saboda a nuna wa al'umma ba waɗanda ya kamata su bi ba kenan, Annabi Muhammad ya kamata su bi. Shine damuwar ku kawai. Gashi kuma kana faɗi a bayyane, kana yana kafa sifika ya zagan muku shehunai a yi kiransa a hana shi. To waye zai hana shi? Waye zai hana shi? Su Malam Abdullahi da kake ta kira, wallahi ba za su hana shi ba. Eh, wallahi ba za su hana shi ba, saboda sun san ba zagin yake ba, karatu yake, karatu kuma yanzu aka fara. Idan kuma kuna da ƙarfi na ƙwatar Shehu da wujja, to mu haɗu a nan Isha FM kawai. Ka je duk halkar da yayi ka zo ka warware mana. Eh, Abubakar Maɗatai, ka je Isha FM a baka dama yanda aka ba Malam Lawan dama. Duk halkar da Malam Lawan yayi, ya zuba wa Shehu taɓo, ya zuba wa Shehu kwata a wajen, je ka nan ka wanke wajen. Amma kar ka tafi wani feji ga inda aka yi barna, wai ka tafi wani waje inda ba ta aka yi barna ba ka ce wai kana maganin barna. Mai hankali ya san ƙarya ne. Kai karan kanka ka san barna ce kuma ba za ka iya kare ta ba, shi yasa ka gudu daga gurin da aka yi ta ka tafi wani fage. In kuma za ku kwana 1000, in za ku yi shekara 1000, in za ku yi shekaru nawa ne kuna can, mu ba mu ma san ku ne ba. In kuna so mu san kuna yi, gurin za ku zo Isha FM nan za ku zo. Shine kawai mu ai muke ji. Ku zo a baku waje, tunda a nan aka zubar da kwata, ku zo ku wanke, ku yi al'umma bayani duk halkar da Malam Lawan yayi, ku warware ta. Kawai abin da za ku yi kenan. Allah ya kyauta. Zan dan sa number waya. Eh, zan dan sa number waya kaɗan. In na ɗau ɗan kira ɗaya biyu sai in tashi.
In dai ba na Alkanawi ya shigo, kowa na kai ga wannan no. Ba na sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne. Menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na ga a ba na sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai tambaya amma.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Allah na kwana.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi mu gode Allah wala. Wala Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato bayan Allah nan, wato asirin su ne ya toni, sun rasa yadda za su saka su. Wallahi tallahi wallahi. Sun rasa yadda za su yi da ransu. Shi yasa yanzu wato wai ruwa ne ya kare wa ɗan kada. Suna ta duba ina za a yi, ba abin da yanzu ya burge su a ce kowa ya ja bakin sa ya shura kan barnan su. To akwai wani philosopher da yake cewa wai babban nasarar da ƙarya da sharri take samu shine idan mutane na gari suka ja baki suka yi shiru. Samu a tsakanin al'umma. So wannan social media da Allah ya kawo ta,
Ko wallahi ba ma na ba kaɗai ba. Wallahi. In dai ba na Alkanawi ya shigo, kowa na kai ga wannan no. Ba na sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne. Menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo,
Ganewa menene kowa zai tambaye.
Assalamu alaikum. Akwai wanda ya kira direct call, ba a kira direct call, amma na ma kashe layi.
Okay, salamu alaikum. Na gane.
Na'am.
Na gane. Wato malam, abin da ke da akwai shine babban, kamar da nake cewa, babban jarabawan da suka samu shine samuwar social media. Allah kuma ya kai gaban da za a ɗauko littafinsu a buɗe littafinsu a karanta arnancin da ko a addinin gumaka, bautan gumaka baka gani arnanci irin wannan. Kuma su gagara karewa. Abin na cin su a rai. Kuma su gagara karewa. To yanzu ya za a yi don su daga fitina? Sai a ce to kowa ya daina, kowa ya daina, kowa ya koma ya rizamci gurbinsa. Kar wani ya ce koma ya ko akan akiran kowa. Wato su ci yanda suke zama a unguwannin su, zaka lura inda ga dan ɗarika, to insha Allah za ka dan shi'a a wurin, kuma Allah da za ka dan kala kato a wurin, suna zaman lafiya saboda sun zauna ne kamar Yahuda da Allah ya ce kanu la haula an munkarin fa'aluhu, su kowa ya ci nashi mushen. Abinda suka tsara wa kansu kenan. Amma Allah ya kawo mu zamanin da wannan ababen da suka ringa yanka al'umma na sharri a da, in an musu magana su ce sharri ake musu. Yau gashi Allah ya kawo littafi ana budewa ana karanta kafirci, tsantsan kafircin da baka taba jin maguzawan dama sun yi ba, yana na cikin littafin. To wannan shine malam suke nufi da zagin da ake mawaliyansu, ba wani abu ba ne wallahi, wannan shine suke nufi da zagi. Kuma malam kana ji ba zan ka lura ba, sun gwammaci wallahi ka saka su tun safiya har magariba kana danna wa iyayensu ashar daga buɗe littafin da kana karanta wannan malai.
A gaskiya ne.
Ya hu musu daɗi, ya musu sauƙi, wallahi ya musu farin ciki. Shi yasa mukan ce wallahi malaman sunnan da na farko ba littafi suke budewa suke magana kan wayan na ba, ina ganin kamar ba maslaha suke yi ma da'awar sunna ba su ma. Sannan haka kuma malaman sunnan da sun san da wannan barnan, sannan kuma su ja baki su yi shiru suna neman mu mutanen nan uzuri, su ma wallahi tallahi suna cin amanar da'awar sunna. Dole ne a tashi a yi hujumi, cikakkiyar hujumi akan wannan musiban, a fidda ta tsakanin al'ummar musulmi. An raba al'ummar musulmai bila adadin da imanin ta hanyar wannan tsiyan da su da kariyar sun annabi da bautan, ana bautan waliyai sai a ce sun annabi ake. Saboda haka wala Allah za mu ci gaba da muku addu'a, Allah ya kare ku, Allah ya tabbatar da gadigan ku, mu ma Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu daga irin wannan musiba. Wallahi malam, na faɗa ma wani abokin shekarar jiya, ce masa kaga wannan mutanen, na ce wallahi arnancin da ke cikin su baya cikin kiristoci. Ya sha mamaki, ya ce masa, na ce wallahi ababe na a cikin arnanci wallahi kiristanci ya fara su tsafta.
Wato kana ji, akwai wani littafi da wani doktor yayi akan sufanci.
Sai ta masa
Ka gan shi nan, Masadiru talaqqi inda sufiya.
Haka wani.
Wallahi kana ji?
Na'am.
Wato in kaga irin yanda wato ya bibiyo abin, gashi daga nan sufanci inda aka samo shi, daga cikin wani abu aka samo, ka gan shi inda ya zo nan yake cewa almasadirul kharijiyya, almasadirul kharijiyya wa minha an-nasraniyya, na farko kenan. Na biyu almazahibul hindiyya, na uku alfalsafatul yunaniya. Wato yana bayani ne akan inda sufanci suka ciro abubuwansu. Kaga masadirul talaqqi inda sufiya, inda suka ringa karɓo addinin su. To akwai daga cikin inda suka karɓo addinin akwai almasadirul kharijiyya.
Wanda wajen musulunci.
Eh, a wajen musulunci ne suka ringa cirowa, suka ringa cirowa, suna sa shi a cikin musulunci da sunan addini. To daga ciki sai malam ya kawo, ya ce inda suka ɗauko wannan abubuwan nasu na sufancin akwai annasraniya, kiristanci. Zaka ga irin su lahutu ɗin nan da nasutu, in kana karanta Bible duk zaka ji.
Haka.
Irin zantukan da Shehu Ibrahim yake kawowa, wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu dhikr wal dhakir wal mazkur wahidan.
Wahidan.
Da mutum da bawa za a haɗe a zama abu ɗaya, inji Shehu Ibrahim. Irin su maganar Shehu Ibrahim da yake cewa mutum wa idza wasala sayra hatta faniya fi zati la yajidu dhikra illa la ilaha illa ana.
Haka. La ilaha
Wa la ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani wal insanu gharibun alayhi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana yazunnu anna hadha al insana yad'i al uluhiyyata li nafsihi inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat.
ورد في القرآن. نطق الحق على لسانه.
Wannan a kiristanci ma akwai shi.
Haka.
Zaka ga mutum yana magana wai kamar wani abu ne ya shiga jikinsa ko Allah ne ya shiga. Shi yasa yanzu a wannan lokacin da yake magana ba shi ke magana ba.
Haka.
To shi yasa malam da ya kawo ya ce daga cikin inda sufaye suka ciro aƙidunsu, ya ce akwai annasraniya.
Allah ne ke magana.
Nabi ya ce akwai almazahibul hindiya. Zaka ga ai a Indiya ne, ai a Indiya ne zaka ga mutum ya shiga cikin wani ɗaki da gumaka yana ta bautar Allah a wannan irin abin da suke sawa. Nan mutum nan ya shiga ya ringa wani riyada na abubuwa haka har ya haɗu da shaiɗanu su zo su buɗe masa ido su kaza.
Haka. Haka. Haka ne, haka ne.
Kaga wannan duk a 'yan Hindu nan, 'yan Indiya masu addinin Hindu, duk irin wannan abin na sufa. Hatta irin ma za ka ga wani zubin salon shigarsu irin salon shigar sufaye ne.
Haka ne, haka ne.
Eh, irin salon shigarsu za ka ga suna kama da sufaye.
Haka ne, ga tarbi. Ga kuma carbi.
Eh, sosai. To ai shine ana ce ma irin salon shigarsu za ka ga suna kama da sufaye.
Haka ne, wallahi haka ne malam.
To kaga daga cikin inda suka ciro addinin kenan. Sa'annan akwai kuma alfalsafatul yunaniya, wanda kaga ta nan suka ringa samo aqidar wahdatul wujudi na komai Allah.
Ne mutanen Girka. Haka ne. Haka, haka, haka.
To shi yasa wato ga dukkanin wanda yake karatu ya san abin da yake karantawa, ya karanta firaq, wato zai gani cewa babu tawaga wacce ta haɗa munanan aƙidu irin sufanci.
Haka ne. Wallahi, wallahi babu, babu, babu malam, babu.
A'a, mu ai mu mun karanta.
Haka ne, haka ne malam.
Ai mu mun karanta tun a jami'a. Zaka ga babu wallahi wata firqa da ta haɗa miyagun aƙidu irin sufanci.
Haka. Wallahi babu, babu malam.
Saboda zaka iya samun ɗan shi'a yana da awar shi'a amma sufi ne.
To yanzu malam. Haka ne. Ga su nan muna ganin su a nan malam.
Zaka iya samun wani ɗan wata aƙidar yana wata da'awa amma sufi ne. A cikinsu zaka ga babu inda babu.
Haka ne, haka ne.
Ai asali in ka karanta tarihin shi'a, ai su suka fara allantar da Sayyidina Ali.
Haka ne.
Shi yasa zaka gani dukkanin wani abu da sufaye suke cewa suna karɓa, zaka ga suna laɓewa da Sayyidina Ali ne.
Haka ne, haka. Haka ne.
Suna laɓewa. Yanzu tsaya ka ga in nuna ma wani abu.
Haka ne.
Sun ce ilimin haƙiƙa shi ma daga Sayyidina Ali aka same shi.
No.
Tsaya in nuna wa jama'a wajen. Gashi.
No.
Sun ce to zaka gani haka yanda kaga shi'a haka suke. Sun ce ilimin haƙiƙa wai daga Sayyidina Ali wai aka karɓi ilimin haƙiƙa. Tsaya in nuna wa jama'a wajen. Tsaya na nuna wa jama'a wajen su gani.
No.
Gashi. Gashi haka Shehu Ibrahim ya ce, kaga gashi.
No.
Wannan kashifin ilbasi ne, gashi an faidatul khatimi Abul Abbasi. To tsaya kaga inda Shehu Ibrahim yana magana akan wanda ya kirkiri ilimin sufancin, ilimin kowa Allah ɗin. Sai ce wa amma wadi'uhu, ya ce amma wanda ya sanya ilimin sufanci, sai ya ce fa huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai annabi Muhammad ne shi yasa ilimin sufanci.
No. No. Oh.
Sai ya ce allama wallahu lahu bil wahyi wal ilhami, wai Allah ya sanar da annabi Muhammad ilimin sufancin ta hanyar wahayi da kuma ilhama. Sai ce fa nazala Jibrilu alayhi salamu awwalan bi shari'ati, wai da farko mala'ika Jibrilu sai ya sauka da shari'a. Kaji fa shari'a, wai mala'ika Jibrilu ya fara sauka da ita.
Inna lillahi.
Yace falamma taqarrarat, Nazala saniyan bil haqiqati, wai yayin da shari'a ta tabbata ta samu gurin zama kenan, wai sai mala'ika Jibril karo na biyu sai ya sauka da haƙiƙa. Kaji fa, ita ma haƙiƙa saukar da ita akai. To amma yaya akai kuma muka ga littafin shari'a ba mu ga littafin haƙiƙa ba?
Haka haka.
Ko tunda alqur'ani ai littafin shari'a ne, kuma a cikinsa Allah ya ce wa Annabi Muhammad summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha ai.
Haka.
Ko to yaya aka yi muka ga alqur'ani shi gashi shi ne littafin shari'a, amma ita ma haƙiƙa saukar da ita aka yi, ina littafin ta to?
Haka ne. Haka ne
Gashi kuma Shehu ya ce falan ma taqarrarat nazala saniyan bil haqiqati.
sosai. Wato malam ka san wato mutanen nan kunyan ƙarya.
Tsaya ka ji, kana ji, ina so ne na zo kan mahallin shayi. Sai ya ce fa khassa biha ba'dan duna ba'din, wai da mala'ika Jibril ya sauka da ilimin haƙiƙa, wai sai manzon Allah ya keɓance shashin wa'insu mutane da haƙiƙar, banda shashi su ba a gaya musu haƙiƙa ba.
Na'am.
Sai ce wa awwalu man takallama fihi, kaji, wai farkon wanda ya fara magana cikin ilimin haƙiƙa, wa azharahu, ya kuma bayyana ilimin haƙiƙa din, sai suka ce wai sayyiduna Aliyun karrama Allah wajahu, wai Sayyidina Ali ne, kaji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai wa akaza anhu jami'u sufiyati, wai dukkanin sufaye daga Sayyidina Ali suka karɓa, kamar yadda shi an ci shi ma suke jingina masa.
Inna lillahi. Kuma haka ba
Sai ce wa silsilatuhum mashhuratun fi kutubihim, wai silsilar isnadin kenan ya shahara cikin littattafan sufaye daga Sayyidina Ali.
talakin kenan.
Sai suka ce illa anna sayyidana wa maulana wa shaykhana wa wasilatana ila rabbina Abal Abbas Ahmad bin Muhammad Tijjani Al-Hasani manna Allahu alaihi bil akhdhi an an-nabi mushafa'atan min ghairi wasatati ahadin min al-mashayikh. Wai cewa sai shi shafaffe da mai, shi Shehu Tijjani, wai daga annabi ya karɓa direct, amma dukkanin sufaye daga Sayyidina Ali suka karɓa.
Manya. Shi ba ya da
To shi yasa zaka gani wato su sufanci wato ka iya cewa bola ce. Bola ne shi, komai yana ci.
Komai na shiga ciki. Kuma malam tanakudi wannan sashin na kare ta wannan sashin. Yanzu misali da ake cewa idan ba Tijjaniya kake ba ka da nasara a bare gobe kiyama. To ina sauran yan ɗarikun kuma sufa ɗarikun sufayen ba, tunda duka an ce duk
Allah ya kyauta.
kaga akwai tuka da warwara wala ce.
Wanda ake kowa zai ba mana ba ne ba.
A
Akwai tuka da warwara.
Ai yanda dai kan kaji Allah ya faɗi wa ma ka Allah ya ce walau kana min indillahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera ɗin nan haka yake.
Walau kana min gairi walau kana min gairi min gairi ne
Walau kana min indi ghairillahi, walau kana min indi ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera.
wa fala takunu min lahi da gairi wala yakun fi ikhtilafan kabira.
Wallahi haka yake.
Haka ne, haka ne.
Allah ya kyauta. Nan ga wani nan yana kira, tsaya mu ɗau wani. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su kuma. Allah ya ganar da al'ummar Annabi Muhammad. Haka za mu ta yi mu kawai mu bayyana ne. Yayin da kuka zauna kuka karkatar da hankalin al'umma, to mu zauna mu haska musu su gane ku su gan ku. Muna da torchlight da kake kallon mu, mai cikakken batir, sai mu hasko ka. Kaga yanzu ai mun haska Abubakar Maɗatai yana faɗin damuwarsa ga Malam Lawan shine zagin shehu ne. To ai da sai ku fito ta nan ku ce shehunan nan yake zagi kawai shikenan. Amma ba a'a ku zo ku zauna kuna fito da abin da ke zuciyarku kuma a gan ku tsirara ba, a ga ashe ba batun manzon Allah kuke ba, batun shehu ne kuke. To me yasa kuka fake da Annabi Muhammad kuma? Ai wannan yaudara ne. Kawai ku ce a'a shehunan mu yake zagi. Dan haka irin malaman da kai kira, kai kiran Malam Abdul Wahab Imam Ahli Sunna wal Jama'a, sai ka ce a'a kawai so kuke yi ya daina karanta Jawahirul Ma'ani. To shi kuma malam sai ya duba ya ga a to.
To Jawahirul Ma'anin nan gwamnati ta hana a karanta shi ne, to me yasa ake sai da shi a kasuwa? A daina yo odarsa. Amma yaya ni da kuɗina gumina na shiga kasuwa na je na siyo littafi, sannan gwamnati ta yarda da shigo da littafin ne ake yo odarsa, na je na sa kuɗina na sai a ce wai ba zan karanta ba, ina ɗan ƙasa kuma. Kai, aba da Allah. Ai ko littafin ka na ɗauko na sato, to ba wai a'a laifin karantawa za a kama ni da shi ba, laifin satar da na da shi za a kama ni. Shine aikin shari'a, aikin hankali. Ba laifin karantawa ba, a'a laifin satar da na yi da shi za a kama ni. Amma a'a ba satowa ne ba, kasuwa na je na sa kuɗi na na sai Jawahirul Ma'ani, na je Isha FM ina karantawa, kawai dan baka da hujja sai ka ce ai kawai a hana ni karantawa, ai ina zagin shehu. To su jama'a ba su da hankali. Kai yanzu ma muƙaddara ina zagin shehun ma, a to ka banni mana in ta zagin shehun, jama'a su gane zagi nake. Kai ka fi kowa hankali ne da sai ka fito ka haska wa duniya zagin shehu ake yi? Abubakar Maɗatai, jama'a ba su da hankali ne, ba su san zagin shehun ba ne? Karanta littafi shine zagi. Kuma yanzu dan Allah muƙaddara idan ba kwa so a karanta, ku ku fito ku karantar mana, ku fito ku ku karantar, ku ringa karanto kafircin da kanku ana ji, ku ringa karanto shirka ana ji. To kun ɓoye, kun ƙi ku karanta. Wani ya zo yana karantawa, ko kun ce yana zagin shehu, to ku ku karanta, kar ku zagi shehun mana. Littafin Jawahirul Ma'ani fa ba za a tsaya ba. Ba inda za a tsaya. Wannan satin ma akwai karatu jama'a, yau ne ko yaushe akwai karatu. Ya haka kuma za a ci gaba da yi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.